Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayar mafarkin wata. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 279, har ila yau dai a cikin harfin ƙafi, yana magana akan wata. Shi wata, kamar yadda jawabi ya gabata a wasu bidiyoyinmu, mun sha yin mafarkin wata saboda wasu dalilai, amma dai ba kamar yadda za mu yi bayanin shi a kan yau ba. Don an zo maganar rana, wani lokacin dole sai an yi maganar wata, in an zo maganar wata, wani lokacin dole sai an yi maganar rana. Saboda kamar yadda ya zo da rana da wata da taurari da shanu, duka wannan Alƙur'ani ne ya fassara su, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, kissa Annabi Yusuf da yake faɗi ma mahaifinsa: "Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin." Ni na ga watan taurari 11 da rana da wata suna yin sujada gare ni. Sai mahaifinsa ya ce: "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida," har zuwa ƙarshen kissa. Saboda haka malamai suna ganin shi wata mahaifi ne, rana kuma mahaifiya ce, sannan su kuma taurari 'yan uwa ne maza da mata. Idan mutum ya ga wata a cikin mafarkinsa, idan ya zama baya da iyaye da rai, baya da uwa, baya da uba, to lallai ɗayan wasu abubuwa ne guda huɗu. Ko dai sarkin garinsu ne ya gani, sarki adali, ko kuma wani babban malamin garinsu ne ya gani, ko kuma wani yaro za a haifar mai nan gaba mai ilimi, ko kuma sarki ne azzalumi zai iya gani ja'iri, ko kuma wani namiji maƙaryaci. Wallahu a'lam.